Yake gurin nan kowa tafiya zai. Dole ka yi haƙuri.
Kaga dakata, kamar ya ba za ta dawo ba. Nawa aka yi suka mutu kuma suka dawo? Nawa aka yi? Nawa ne? Ai an mutu an dawo. Ku ne ba ku sani ba. To nawa aka yi? Garau nake. Za ku ce mun ban da hankali? Alhamdulillah, wallahi ita ce. Ita ce.
Ita wa kenan? Ita wa?
Kausar, ga ta can na ganta.
Tana ina?
Ita ce. Ita ce. Ga ta can. To ga ta can. Ita ce.
To wani irin ba abin da ba zauna mana, mu ba mu komai
Ya za ku ce mun ban ita bace
Wannan sai an tofa ma kula sosai fa.
Ya kamata a mai addu'a.
Ku taya ni tofa ma
Zuwa mai addu'a. Allah dan annabi. Baba, a tsaya zuwa mai addu'a.
Ya saka ku taya ni tofa ma kula sosai. Wannan sai an ma addu'a.
To ai mu ba ma ganin komai fa. Ba komai a cikin. Ba wacce muke gani. Ya haƙuri, ya haƙuri so ba. Wanda ya mutu
baya dawowa. A tofa ma kula sosai.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Amu alaikum salam.
Sannu baba.
Sannu.
Baba, kin gane mu kuwa?
Za ta gane mu mana.
Ban gane ku ba. Mara kunya? Za ki ce wani ban gane ku ba? Ki ɗebo jiki ku taho kawai ku tsaya ƙerere, haka kuke wa iyayenku a gida? Ba a gaisuwa? Kawai sai ki nuna cewa na gane ki mana, 'yar manzannin marasa kunya, na gane ki a gidan mutuwa.
Da sauƙi. Dama haƙƙina na zo an sa. Kin san dama mun yi magana kuɗin da ake bin mamaciya. Shiru shiru na ɗan ɗaga ƙafa shine na dawo a abin nan na a bani.
Ni ce na ci bashin ko?
A'a, matar ɗanki ce ta ci ai.
Ba lo aka ki shirin yi magana. Rufe min bakin yi magana. Zaki tada wani jijiyar waya, kina wani fitsara, kina wani rashin kunya dan kina bin kuɗi.
To ai ganin baba ke ce babba a gurin, dole ke za mu ma magana ki ba mu kuɗin mu. Ko ki mai magana.
Ba ku kuɗin ku. Ashe ba ku da mutunci, marasa kunya, fitsararru. Kin ga? In ba ki rufe min baki ba, kin san sai na fasa miki bakin ma? Ba gidan mutuwa kike faɗa ba, nace miki shi zai biya kuɗin, shi ne zaki ebo jiki ki zo. Waye ma gaya miki gidana tukunna? Kika kamo hanya kika taho gidana, mara kunya, fitsararriya, tantiriya.
Yo gidanki boyuwa yake baba.
Kai da haƙƙinka.
Da yake ni na ci bashin ko? Na ce ni na ci bashin?
Matar ɗanki ce.
Kira da ki mishi. Kin san Allah, idan ba ku bani guri ba, na rantse da Allah da Annabi sai na fitattaka ku yanzu. Marasa kunya, fitsararru. Don ebo jiki salalau salalau, da yake ba ku da tarbiyya. Ba a koya muku shi ba. Ai ta yi magana ba ta hakinta, in sake jin wata 'yar. An yi yaran banza, yaran wofi, marasa tarbiyya. Wani ki yi magana. Ku zo ku danne ni ku kwashi kuɗin. Marasa mutunci. Ƙarshen ta ma ƙarya kuke yi. Bari su aban ɗin ya zo, zai zo ya same ni shi ma. Har da sai sa yara ƙanana suna zuwa suna min rashin kunya har cikin gida. Iska kawai. Kin zo kina ne.
Daina kuka Kausar, ki daina kuka. Duk abin da ya farko yana da ƙarshe, Kausar.
Wayo ni Kausar, ya zan yi da rayuwata. Ban da laifi amma ina
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya na ga kina rufe ƙofa kamar wacce za ta je unguwa?
Wallahi zan je gaisuwar matar Soban ne.
Gidan Soban? A'a, gaskiya ban yadda ba. Ke kin san fa wannan abin shine wanda ba na so kuma yake ɗaga min hankali. Yaya za a yi ma ki ce za ki je gaisuwa tunda ni na je? Ai zan ce ya ƙare, na wakilce ki.
To shikenan. Tunda baka yarda ba, zan je in mahaifiyarsa gaisuwa. Shikenan.
To a dai an gudu ba a tsira ba. In dai kika je gurin mahaifiyarsa, ai sai kun haɗu, ne kuma ita ce ba na so.
Barka jin faɗa maka, ni ba jahila ba ce. Abin da kake tunani fa ba haka ba ne ba. Yanzu babu kowa a gabana. Yanzu ni mijina ne kawai a gabana.
Allah ya taimaki gimbiya. To shi kenan, na ji daɗi wallahi, na gode. Allah ya maki albarka. Mar'atin sadiya.
Uku gashi, wannan ki biya a daidaita sau.
To kuma yana za ka mayar da kuɗin? Idan kuma ina sha'awar wani abu a hanya kuma fa? Ai ya kamata ka kawo su duka.
Gashi.
Ko kai fa.
To a da lafiya.
Allah ya.
Ai ba sai kin kulle ɗakin ba tunda ina gida.
A'a, gwara na kulle.
A'a, kar ki damu. A da lafiya.
To shi kenan sai ka.
Kai. Ikon Allah na kwanciya faɗi.
Wallahi tallahi Laila, tun da nake ko a labarin fim ko a fim ɗin Indiya ko a ina ban taɓa ganin jarumi irin wannan bawan Allah ba.
Gaskiya ko wanda kika bani labarin nan na girgiza sosai kuma na yi mamaki aka. Kin san yanzu fa a wannan zamanin ko ɗan uwanka da wuya ya sadaukar da rayuwarsa saboda ka shiga wani iftila'in rayuwa ya cece ka. Amma wannan bawan Allah haka ya sadaukar da rayuwarsa saboda ya cece ki kuma bai san ki ba, bai taɓa ganin ki ba. Gaskiya ba ƙaramin jarumi ba ne.
To ba gashi na gani misali ba, shi gashi nan wanda muke tare da shi bai taimake mu ba wanda zan aure sa ma. Sai wannan bawan Allah ni babban tashin hankali na wallahi buri na ɗaya Laila a rayuwata in ga mutumin nan kawai in mishi godiya wallahi.
Insha Allah za ki gan shi in Allah ya yarda. Kuma duk wa'annan maganganun da ke faɗa akan Ismail kin san ai ba zai hana auren ku ba ko tunda kun kusan aure.
Ke ne kike ganin haka? Amma ni yanzu kwata-kwata ma ba da shi nake ba. Buri na ɗaya kawai ni na ga bawan Allah nan. Shi.
Ke dai a bar magana. Allah dai zaɓa mana abin da ya fi alkhairi kuma insha Allah za ki gan shi.
Ha! Ha! Ke! Ga ita! Laila shine! Shine wallahi.
Wai shiwa?
Shine mutumin da nake faɗa miki. Me a daidaita? Dan bi mana wannan mutumin da.
Dan Allah ki nutsu mana, wai waye shi
ne? Yi kwanantan, yi kwanantan, wallahi shine.
Kai, to ai mu je mana kai kwana ma magana ka tsaya sai ganin mutane kake yi.
Wallahi shine.
Matsalar tsohuwar ade sau kenan gashi na har sun ƙwace mana su.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya ki kwantar da hankalinki wannan.
Dalla ware wanda kwantar da hankali. Ka san mahimmancin mutumin da muke nema? Dalla ware.
Za a nemo shi kina wannan ba nan layin ya shiga
A wannan matsiyacin aje sahun za a nemo shi?
Kwantar da hankalinku.
Wai ba ta nan muka ga sun biyo ba ne?
Kina ji nan layin ya shiga. Za a nemo shi duk inda kika ko wani
Kai na haka da wannan ade sau za ka nemo shi? Ka je ka canza ade sau kirta yana ka canza ade sau. Kullum kana samun kuɗi
Ba taimakon ku ake ba, an ɗauko ku abu ana rufa muku asiri amma kuna wani magana wani Shi ne magana yar gari amma ki kina don ɗaga murya.
Ina za a samu mutumin nan yanzu?
Kyauta kake ɗaukan mu ne ba biyan
To ba ɗan uwan kyautar ba ne ke kike biya ba ita take biya ba ina gani.
To an biya kuɗin ka ne?
Abin da za a yi hajiya kina ji? Tunda na ga gaya insha Allah na miki alƙawarin zan nemo shi. Eh kin in dai kere na yawo zabo na yawo za mu jo ne da shi. Kin gane ku yi haƙuri ku hau kawai na kai. Ke sai ki ta wani ɗaga murya wallahi in dan take ne ko kula ku ba zan yi
wallahi. Allah ya saka kula mu je a wannan.
Ni ba na son iya yi. Hau mu je. Ana taimakon ku amma ba ku gani.
Kaga ba za mu samu matsala da kai, ka daina min irin, ka dinga ratse mun, ka daina min irin wannan. A ba fa zan yi haƙuri yana gaya min magana dan yana mana aiki.
Ka tada a daidaitan mu.
Allah ki ba a hankali da Allah. Ana muku ƙoƙari ba ku gani wallahi sai an dafa ni. Allah ba zai je ko ina ba wannan mashin.
Me za a dafa?
Ku sauko ku tura a.
Mu za mu yi turin? Bakin ji ba?
Wanda ya sa kuɗi ya siyo a daidaita bai gajiya ba sai ku da za ku tura ni. Ba ku ake wahala ba ku sauko ku dafa.
Muke neman nema.
Ke.
Yanzu kai saboda baka da mutunci mata ne ya tura a dai sau? Ana mutunta mata kana so ka wulaƙanta mata?
Wai nawa kuke biya ne?
Mu wasu su tura maka.
Me za mu tura?
Kinga ku ajiye girman kai a gefe ku dafa ni mu samu wannan wajen.
Ni dai ba zan tura dai sau ba. In za ki
To wallahi ya tashi in na ɗauke ta Allah ya tsina.
Ya haƙuri, ya haƙuri dan Allah. Me yasa kake haka?
Ana miki magana ki dafa mu mu samu wannan wajen kin san wace area ce nan wurin? Bayan na sanya gurin yake.
Mu je mu tura.
A nan gurin a ƙwace wata yarinya waya kwanaki ana gaya miki dafa mu wannan gurin kina tona hayaniya. Ku dafo ni da Allah.
Share hawaye Kausar ki sawaran
Ku turo mana da ƙarfi. A.
Komai yana da iyaka. Wataran sai labari.
Share hawaye Kausar ki sawaran ki salama.
Assalamu alaikum.
Komai yana da iyaka. Wataran sai labari.
Suna manyan baƙi. Ke ne yau a garin? Bismillah ki tsana. Sanda zuwa. Ya hanya, kin zo lafiya?
A baki ma san abin da ya faru ba. Gaskiya Khadija baki kyauta ba.
Kamar ya abin da ne na kyauta. Me ya faru? Me kuma aka ce na yi?
Me yake faruwa kuma? Farida ta gaya baki je gaisuwar mutuwan Kausar ba.
Ni wala na ta ma wani abu ne wala har kin sa na ɗan ji wani iri.
Ke a ganin ki wannan ba dalili ba ne?
To kin ga bani da lafiya ne. Jikina ya min nauyi. Shine dalilin da yasa ban je ba.
Khadija, ko kina so ko ba kya so sai mun faɗa miki gaskiya. Idan mu ba mu gaya miki gaskiya ba, duniya ce za ta gaya miki.
Kamar ya ban gane miki faɗa ba. Ku gaya min gaskiya? Ce miki ne fa bana jin daɗi, jikina yayi nauyi. Shine dalilin da yasa ban je ba. Kuma na ga idan na je ma addu'a zan mata. Idan ina daga nan ma addu'a ne. Kuma daga nan ɗin na yi mata kuma addu'a ta je gare ta. Bai kamata a ce kina damun kanki ba.
Kishi fa ba hauka ba ne. Kada ki rinka yin kishi irin na jahilan mata mana. Da iliminki? Mu ƙawayenki ne na amana. Za mu gaya miki gaskiya. Ko da za ki ɗauka ko ba za ki ɗauka ba. Ya kamata ki kiyaye.
Kishi fa kika ce. To ya za a ban yi kishi da ita tun tana raye ba sai yanzu ta zama macecciya zan yi kishi da gawa. To ni ba kishi ba ne ba, na gaya miki nauyi jiki na yi. Kuma in Allah ya yarda tunda kin ce min haka zan je ni. Shikenan? Haba. Yanzu bari in kawo miki abin sha.
Ba na buƙata. Na gode.
Ok, tafiya zaki?
Kar ka kasa azanci, addu'o'in ta alkhairi ne.
Kausar.
Umarni na iyayen ka bi shi ba zana na ba.
Kausar.
Na san kana so na sosai, ni ma ina ƙaunar ka.
Kausar.
San ka jiki na yayi rassai, bana ganin laifinka.
A'a, Kausar, tsakin me kike yi?
Waccan mara amfanin na gani wallahi a ƙofar gidan.
Haba Kausar, ki daina yi wa ɗan adam haka. Allah ya mutunta ɗan adam, bai kamata ki dinga wulaƙanta ɗan adam ba ko me miki a wannan rayuwa. Allah ya mutunta ɗan adam, bai kamata a ce irin waɗannan kalaman suna fita daga bakin ki ba wallahi.
Ai fiye da wa'innan ma za su fita in dai akan wannan mutumin ne.
Allah ya sa ki gane in kina da rabon miji.
Hajiya, kuɗin fa a.
Ashe ba haka ba haka ba. Nawa ne kuɗin?
Ba da 3,500.
Kamar ya 3,500 ko bayan adiyar sauni yanzu kamar za ku yi sata kuke ji wallahi Allah. Dan wannan tafiyan kawai 3,500.
Ya yake wani ya yake haka ne ke duk yawon da aka yi da ke baki gani ba.
Ga shi 4,000 ba ni 500.
Ni ba ni da canji.
Ban mishi mu. Kamar yana ban masa ban 500.
Ta fi ki kirki wallahi. Gashi a haka kaman ba za ki abin nan.
A je a sai sabulu a yi wanka.
Amin.
Kausar! Kausar!
Laila, dan Allah dan Annabi ki shiga ki lallaba mun Kausar ta fito. Dan Allah.
A'a. Ismail, kai ma ka san babu yanda za a yi ta tsaya ta saurare ka saboda abin da ka aikata kai karan kanka ka san bai dace ba. Ta yaya idan Allah ya jarabce ku da shiga masifa ko kuma in ce ibtila'i zaka nuna a waje baka santa ba sai wani bare shine zai iya taimakon ta a hannun wasu mutane? Kai ma ka san baka yi abin da ya kamata ba wallahi. Baka yi abin da ya dace ba, dole ta maka. Idan ni ce maka min wannan wallahi zan maka fiye da wannan. Na rantsi da Allah idan ni ce zan maka fiye da wannan. Bai dace ba, ka yi aikin yara ƙanana. Haba Ismail.
Laila, babu yacce zan yi ne. Dan ba a gaban ki abin ya faru ba ne ba. Baki je yadda na ji zuciyata tana bugawa ba ne ba.
Ismail, ba wani babu yacce za ka yi. Matar da za ka aura ce fa. In kun shiga wani haɗari ba za ka iya tsaya mata ba kenan? Idan kun yi aure kenan haka za ka dinga nuna mata irin wannan rayuwa? Idan ibtila'i ya same ku sai ka gudu ka barta? Idan matanka ce hakan za ka dinga yi? Gaskiya bai dace ba. Amma duk da haka ba komai, zan yi mata magana.
Na yi kuskure dan Allah. Daga ke har ita ku yi haƙuri. Babu yacce zan iya. Amma roƙon da nake miki dan Allah dan Annabi, ki shiga ki lallaɓa min ita. Ta samu ta fito ta saurare ni. Ba ki ji yadda nake jin kaina ba ne ba kamar dan Allah Laila ki taimaka mini dan Allah.
Kaga Ismail, a yanzu dai na san Kausar ba ta taɓa fitowa ba, amma insha Allah zan ta lallaɓa ta, in ta ba ta haƙuri har ta haƙura, kuma kai ma ka gyara halinka ka daina irin wannan rayuwa.
Ki lallaɓa min ita dan Allah.
Share hawaye Ki sawaran ki sukuni, komai yana da iyaka.
Ce ina son ta.
Wataran sai
Abin da ya sa na kira ka na ce ka zo shi in sake lallashinka ka ɗauki dangana. Wannan yarinyar dai wanda ya fi mu santa ne ya kira ta.
Ba kuma yanda za mu yi, dole mu yi haƙuri mu ɗauki dangana. Abin da nake so da kai, ba abin da take buƙata yanzu sai addu'a. To Allah ci gaba da mata addu'a.
Haka ne baba. Dama dukkanin musulmi sai imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Wallahi Kausar ta yi min biyayya kuma ta bi ni sau da ƙafa. Allah dai ya ji ƙanta, Allah kuma ya gafarta mata. Dama baba, ina son na yi magana akan abin da ta bari, abin da ta mutu ta bari. Saboda akwai kayan ɗaki, akwai kayan sawa. To shine na ce ya kamata a raba gado domin a sauke mata nauyinta. Sannan kuma abu na biyu, dukkanin wadda take bin ta bashi duk na biya.
Magana ɗauko kayanta yanzu ai yayi gaggawa ko?
Eh, gaskiya yayi sauri.
Ya kamata a ce a ɗan jinkirta zuwa kwana 2 sai mu ga me hali zai yi ko kuwa?
Haka ne.
Abin da ya sa na yi magana a raba gadonta, saboda dukkanin wanda ya rasu ya kamata a ce a yi gaggawar raba gadonsa domin a sauke mai nauyin da yake kansa. Shi ya sa na yi magana.
Ka yi magana da ban isa in musanta ba. Kuma insha Allahu idan muka tattauna muka yi shawara, nan da kwana 2 zan sanar da kai abin da muka yi. Sai dai kuma ƙara baka shawara zan yi, ka ƙara haƙuri da dangana, komai ka miƙa shi ga Ubangiji Maɗaukakin Sarkinmu.
Baba, Umma, gani nake ko da zan ƙara wani auren, da wahala na sami halayya irin na Kausar.
Kul, kar ka sake wannan magana. Allah zai iya jarabta ka ga imaninka. Idan ka ci jaraba sai ya musanya ma da wacce tafi alkhairi. Kai dai kawai ci gaba da mata addu'a da kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Soban, ka yi haƙuri, Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama. Addu'a kawai yanzu take buƙata, mu kuma Allah ka ba mu sa'a.
Sauban, ka yi haƙuri. Allah yakan jarabci bawa ta kowane irin hali domin ya jarraba imaninsa. Yakan ɗauki abin da ka fi so domin ya ga ya ƙarfin imaninka yake. Idan Allah ya so zai canza ma da mafificin alkhairi. Mu dai fatan mu har kullum shine Allah ya sauya ma da abin da ya fi alkhairi a gare ka. Ita kuma Ubangiji Allah ya ji kanta. Gafarta mata.
Wato Siraja, na zauna da Kausar zama na amana. Allah ya ji kanta. Baba, Umma, wallahi tarbiyyar da kuka ba Kausar, kun ba ta tarbiyyar da ko a ina duk wanda ya aure ta ba zai kuka da ita ba, kuma kowa yabanta yake, babu wacce ba ta yabanta. Haka ake so dukkanin wanda Allah ya ba shi ya mace ya tarbiyyantar da ita, ya aurar da ita. Allah kuma ya ji kanta. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa annabi ya cece ta. Ni zan koma baba.
To mun gode. Kai raka shi mana.
Share hawaye Kausar, bisa wurin ki salama, komai na da iyaka. Wataran sai
Yaron nan yana min tausayi.
Wallahi ne ma haka nake ta tunani. Anya ko ba sai an haɗa masa da rubutu ba da addu'a?
Zan wa Malam Ibrahim magana. Da na ce zan wa Malam Sani magana shi mayan kuɗi ne wannan.
A gwara ka yi wa Malam Ibrahim ɗin.
Me yasa ne ba kya jin magana? Ba kya jin abin da za a gaya miki? Wannan fa 'yan rigimar da abin da ya faru fa yana iya faruwa a tsakanin masoya. Me yasa baki da haƙuri? Me yasa baki da yafiya?
Wallahi Umma, ni yanzu na tsani Ismail, ba na son ganin.
Dakata! Na ce dakata min da Allah, dakata min. Ha, wani irin abu ne haka? Eh? Idan za ki ɗauki hukunci, ki tsaya ki bincike tukunna, kin gane? Sannan ki kuma ba a yanke hukunci a cikin fushi. Ba a yin haka.
Assalamu alaikum.
In za ki yi abu, ki ringa yin tunani. Aminu alaikum salam wa rahmatullah. A san da zuwa Lela, mara lale. Lale da ƴata, san da zuwa. Lafiya lau Lela, ya gida, ya tsumman naki. To madalla.
Gaskiya Kausar, abin da kika aikata Ismail wallahi baki kyauta ba.
Eh, zuciyata da ruhin jiki.
A'a, kaman yaya?
Wai ke ba a miki laifi ya wuce ne? Allah fa muna masa laifi yake yafe mana, balantana kuma mu ƴan adam. Kuskure ne ya riga ya aikata miki, nan me ba za ki yafe masa ba? Idan kika yafe wa Ismail, shi da kansa zai koma yana jin kunya da kansa. Haba dan Allah ki gyara wannan rayuwar, wallahi wannan ba ɗabi'a ne mai kyau ba.
Mar'atu Saliha.
Laila, na ji daɗin wannan magana taki, gara dai da kika gaya mata gaskiya, kuma ƙawa irin ki ita ce ƙawar alkhairi mai ɗora ƙawarta a hanya madaidaiciya akan layi mai ɓullewa. Gaya mata idan ni mahaifiyarta bata ji nawa ba, ta iya yiwuwa ta ji naki, ke da ke ƙawarta.
Wallahi Laila, baki san bakin cikin da nake ji a raina akan abin da Ismail ya min ba ne, shi yasa.
Kin ganta nan ko? Fuskarta lafiya lau, amma zuciya in ta riƙe abu a zuciya sai Allah. Haba. Wani irin abu ne haka? Wata irin rayuwa ta ke baki a tunanin zaki wani laifi ne ga yafe miki ne? Ki riƙa uzuri.
Umma, me kika dafa?
Watan ke yunwa ce ta damun ki ko? Da abin da ake gaya miki ba shi ke ɗauka ba. To wake da shinkafa na yi.
Yawwa, kin yi daidai.
Yanzu tun da wake da shinkafa ne dama abin da na fi so. Yanzu kifi za mu aika aje a siyo mana, mu zo mu zauna mu ci daɗi.
Ita harare ki take ko murmushi kike yi? Ko ka sani.
Wallahi sai na make.
Ba da hanya wuce ni ja'ira.
Gyara halin ki.
A gyara ba.
Zan make.
Zan yi da rayuwata ban da laifi, amma ina jigata Kausar. Zan tashi.
Kai, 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 kai. Ina za ka? Riƙe sannanka. Da ka saɗaɗo kake so ka shiga min gida, me za ka je ka yi? Ko ku a'a dai kana so ka sake kunna min wata azababbiyar wutar ce?
Wallahi baba, ba wani abu ne ya kawo ni ba. Abin da ya kawo ni daban, amma ba wani abu ne ya kawo ni ba, aiko ni aka yi wajenka.
To wane ne?
Umma ce ta ce na zo wajenka. Wa'annan kuɗaɗe da aka haɗa aka baka 170,000 ɗin nan. To shine ta ce na zo na karɓa, za a mayarwa da masu. Dan daga nan ma in na karɓa ita zan je na kaiwa.
Ita ce da kanta ta ce ka zo ka karɓi kuɗi a gurina?
Ita ce ta ce da kanta na zo na karɓa, domin yanzu ma in na karɓa daga nan ita zan je na kaiwa. Za a mayarwa da masu kuɗin.
Ikon Allah. To aini kuɗi ban ajiye su a wajena ba, saboda gudun matsala sai na kai wa wani abokina hamshakin mai arziki na ce ya ajiye mu, saboda lokacin buƙatar su in ya zo, kaga za a iya karɓo su ba gara ba zago. To amma yanzu tunda abin ya zama haka, ka gaya mata ka ce in na karɓo zan zo har gida in kawo mata. Ka ji ko?
To shikenan baba, zan gaya mata in Allah ya yarda.
Yawwa. To koma ta inda ka fito. Wuce bi ta nan.
Sai an jima.
Aha. Yaro, kana neman ka ringa haifar min da bala'i yanzu ba don Allah ya kawo ni ba, da shi kenan sai ka shiga wannan gimbiyar ta har ta sake ganin ka ka ruɗa min lamarinta.
Share hawaye Kausar, ki sawaran ki sukuni, komai yana da iyaka, wataran sai labari.
Share hawaye Kausar.
Khadija, ya kamata mu je gidan su Sauban. Mu yi wa mahaifiyar shi ta'aziyar matarsa.
Haba Farida, ba mun riga da mun haɗu da ita a gidan gaisuwa ba? Na yi mata gaisuwa, ita ma ta yi min, to me zai sa kuma zuwa gida in mata?
Wannan ai wata girmamawa ce ta musamman saboda yadda na ga tana ƙaunar ki. Dan kin yi haka ai ba laifi ba ne.
Bari dai in faka in tsaya domin in tabbatar in zayyana miki abubuwan da yake son ji.
Arziki da talauci gaba ɗaya nufin Dole rai yayi dace.
Ina yi mata biyayya ne saboda in cika wani buri na zuciyata. To yanzu burina ya cika. To kuma kin ga ai babu wani abu da ya saura ko?
Umarni na iyayen ka bi.
Wai dama duk alkhairan da kike mata kina yi mata ne don kawai ki cimma burinki?
Ƙwarai kuwa, saboda burina ya riga da ya cika, yanzu ni kaɗai ce matarsa. Kin ga sai yanda na yi ga dama, yanda na ga daman juya shi. Ni kaɗai na cika rena ba babbaka.
Gaskiya ƙawata, lamarinki da akwai gyara a ciki. Kina aje tsoron Allah a gefe, kina biye wa son zuciyanki, wanda kuma hakan ba daidai ba ne.
Kin ga da Allah dakata. Ke matsalar ki ko da yaushe cikin wa'azi, yanzu bana buƙatar wa'azinki, kin gane?
Lallai kuwa, muddin idan baki sauka daga kan wannan ƙudurin da kike ciki ba, tabbas kina cikin babban nadama.
Kanki ake ji, ni kin ga bari in je in ajiye ki a gida, ina da abin yi.
Wallahi Suleiman, tun lokacin da Kausar ta rasu har yanzu na rasa gane inda kaina yake. Ba na samun wani cikakken kwanciya hankali. Kwata-kwata gaba ɗaya.
To, gaskiya Soban, shawarar da zan baka, ka yi haƙuri, ka daina sa ma kanka damuwa akan rasuwar Kausar. Saboda wannan damuwar da kake gani za ta iya haifar maka da wata matsalar da kuma kafin a sha kanta sai an shiga wata damuwa.
Abin da yasa nake gaya ma, gani nake ba zan taɓa samun mace kamar Kausar.
Ita Kausar ɗin ka san za ka same ta?
Ban sani ba.
To shi Allah shi ne yake tsara wa bawa yadda yake so, ba bawa ne yake tsara wa kansa yadda yake so ba. Eh, bawa yana tsara wa kansa yadda yake so amma da yardar Allah. To don haka Allah shi ne yake tsara wa bawa yadda yake so.
Yawa ta nan za mu shiga. Ai bari ka ji na gaya ma. Wannan dalilin ne ya sa har na gaya ma wannan abu. Saboda menene? Na san Allah ne ke tsara wa bawa abin da yake.
Gaskiya.
To na san da izinin Lahi ta'ala Allah zai kawo min sassauci a cikin wannan al'amari.
Lallai dai kai ta addu'a Allah Ubangiji ya kawo sassauci kuma Allah ya canja maka da mafi alkhairi.
Insha Allah. Amin saboda annabi.
A yallaɓai, ranar nan na ɗauki wasu 'yan mata a mashin ɗin nan nawa su biyu.
Na'am.
To sai muka gan ku, ko in ce suka gan ku da kai da abokin nan naka. Shi suka nuna suna son su ganka, muka yi ta bin ku a mashin ɗin nan. Wallahi ikon Allah da ikon su kuka ɓace mana.
Ni ko?
Ƙwarai kuwa. To da muka rasa ku, irin yadda na ga ta shiga damuwa yarinyar. Na san akwai wani abu da yake faruwa. Idan har ba za ka damu ba, me zai hana ka bani lambar wayarka? Tunda na san inda na kai su gidansu kenan. Kaga sai na kai mata wayar, lambar wayarka, sai ta kira ka.
To Soban, to ai ina ji Soban, ko dai irin mutanen ka ne suke so su maka gaisuwa, su maka ta'aziyya.
Ni ɗin kuma?
Kai da kanka.
To, amma ni ina ganin koma dai menene, in dai ba damuwa ka bani lambar wayarka. Tunda na san gidan da na kai su, sai na kai musu.
A'a, a'a, a'a mai gida. Ba yadda za a yi ban san wanda suka biyo mu a daidaita sahu ba. Mata kawai na ɗauki lamba ta na bayar. Yanda duniyan nan Suleiman ba gaskiya?
Gaskiya ne.
A ranka daɗe, waɗannan yaran yanda na gan su, gaskiya ina musu kyakkyawan zato.
Eh,
Kuma insha Allahu rabbi, neman da suke ma zai iya zama alkhairi. Yanda na ga yaran sun shiga damuwa sosai, to na san lalle akwai wani abu. In dai ba za ka damu ba, kai haƙuri ai haka. Ka bani lambar wayarka na kai musu sai su neme ka.
haka ne.
Ina ganin a dai duba maganarsa.
Ba komai. Zan yarda da Allah. Na imani da Allah cewa Allah ya yarda ba abin da zai faru, zan iya baka. To haka ne, ni ma kamar yadda na nema kyakkyawan zato. Saboda ka san yanayin rayuwar nan, amma yadda na ganka a haka zan barin Allah yadda ba ni wayar taka.
Akwai security, ka sa 1 2 3 4.
Share hawaye Kausar, ki sawaran ki sukuni, komai yana da iyaka, wataran sai labari.
Share hawaye Kausar, ki sawarin ki salama, kuma yana da iyaka.
Ya albarka. A'a. Abibalo, ya aka ina magana kuɗi?
Wace magana kuɗi baba? An sa ni na rantse da Alƙur'ani?
Yanzu ke tun ɗazun aike ki sama da awa 3 ko 4, ki je ki karɓo kuɗi kawai ki dawo, amma a ce ki tsaya kina ta wani faman abun nan, kuma ki dawo ki ce mun ba a ba da kuɗi ba?
Baba, tun kafin a ɗauki gawan nan ka sa cikin mutane na je na ce wa ina binta kuɗi. Sannan na koma uku fa na koma bakwai baba, ƙarshe har gidan surukarta ka tura ni.
To misali kin ce kin je sadaka uku ba a ba da kuɗi ba, ba ki sake kike koma bakwai ko? Kika koma yanzu an yi 40. Yanzu ta koma sai suka ce ki rantse da Alƙur'ani. To me a ciki? In ki rantse da Alƙur'ani ba sai ki zo ki dinka wannan ba, kina sallah kina abun nan kina istighfari? Kawai shikenan ke saboda tsabar kawai kin zama mashiririciya. Ba dama a tura ku a ce ku je ku abu kawai sai ku zo abun nan. To yanzu misali da kika zo haka kara zube, me za a me zan miki? Ya? Gashi gidan ba komai, ba abun da muka ci.
Ba dan umarnin iyaye.
Ko ba magana nake miki ba?
Ni dai wallahi tsoro nake ji.
To tsoro kike ji, tsoron me? Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ko sai kin koma wallahi kin sake koma. Sai kin koma kin je duk abin da zaki ki je ki samu ki abun nan. Ina za ka? Ina za ka? Ina za ka?
Me haka shalele za ka?
Baba, dan Allah ka buɗa min.
Wallahi ba za ka shiga mun gidana ba. Kai a tsiyace ni a tsiyace wallahi. Wallahi ba za ka shiga ba.
Biyo ni wasu suka yi fa.
Su kashe ka. Wallahi ba za ka shiga mun gida ba, ka ji na gaya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, wasu ne fa suka biyo ni za su kashe ni.
Eh? A to su kashe ka mana, wani abu ne? Ba gwara su kashe ka ba, da cikin talaucin da muke ciki wallahi gwara su kashe ka, in yaso na san zaman makoki zan nika samun hinka zuwa yan kuɗin sadaka. Na san aka hekan Allah yadda ko wannan za a da makota su tausaya mun. Ba zai yi ba fa.
Baba, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, akwai matsala fa.
Me kayo, me ka ɗauko musu?
Kuɗi ne baba.
Kuɗi? Suna ina? Ina kuɗin suke?
Baba yawa ne da su ba.
Ba hinan yayo nan wajen. Wallahi na gaya musu, na rantse da Allah. In ma za ka kawo su duka ka kawo su, ka tsaya kana wani abun nan. Ta sha sha. Wayannan yan kuɗin yanzu misali in iso sa wannan a cikin ka sa iso shiga ciki shiga ciki shiga.
Ba mai 500 za ta
Zan zabga ma mari don ubanka shiga ciki. Ja'iri fitinan nan ban a fitinan nan zan zabga ma wannan. Habiba shiga ciki idan zan zo in same ki.
Ba baba, wannan ai ba tarbiyya ba.
Wa ya gaya miki?
Gaskiya wannan baba ba tarbiyya.
Kai ka ga yarinya na daga alu an baki yo zalba alu baki lallan haƙuri ba abin da ban iya ba. Za ki ce ban da ban iya tarbiya ba. Ja'iran banza. Sha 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 ma ba su taho ba.
Ki daina kuka, duk abin da ya farko yana da ƙarshe Kausar.
Wayo ni Kausar, ya zan yi da rayuwata ban da laifi.
Sannu malam.
Yawwa Hajiya, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya ayyuka?
Lafiya, kai ne ka tura in zo?
Ni ne. Hajiya ba ki gane ni ba ne?
Gaskiya ban gane ka ba, na dai ga kamar na taɓa ganin fuskar naka.
Haba Hajiya, ya kamata ki gane. Ina ɗan adaidaitan da ya ɗauke ku kwanaki. Muka bi wani mutum da kuka sa na bi shi, muka yi ta bin sa ya shiga nan ya fita nan, ƙarshe ya ɓace mana ba mu gan shi ba.
Eh, tabbas na gane.
Wallahi Allah da ikonsa. Kawai na je na ɗauke su fasinja ranar nan, kawai sai na gane mutumin.
Mutumin nan shi dai wanda muka sa.
Shi dai wannan mutumin dai.
To ya kuka yi da shi?
Ai in gaya miki kawai sai na gaya masa to kaji kaji fa Na ɗauko wasu ‘yan mata guda biyu sun sa ni bi ka mun bi ka muna ta bin ka muna ta bin ka ɓace mana. Saboda haka in dai da yanda za a yi da Allah ka ban lambar wayar ka sai na kai musu tun da gida na kai su. Kaga sai su neme ka. Ai ya ban namba.
Share hawaye Kausar.
Da gaskiya baka malam?
Ƙwarai ma kuwa.
Alhamdulillah Allah na gode maka, Allah ya saka gama da iyayenka lafiya.
Amin amin, bari in ɗauko miki namba.
Ubangiji Allah ya baka abin da kake nema.
Amin, bari in ɗauko miki.
Kai alhamdulillah. Allah ya raba ka da duniya lafiya. Kai na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru kuma bawan Allah?
Wallahi tallahi an sace wani.